صلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu isassan lafiya da dama dan mu dawo mu ci gaba da gabatar da karatuka a nan Darul Hadith As-Salafiyya. Ci gaba da karatun littafin mu na Sifatu Salatun Nabi, wanda Ma'al Al-Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alaihi ya wallafa. Za mu tashi feji na 13. Mata alfaslu sani, fasali na biyu, mata wa aina furdatu sala. Za mu tashi daidai wurin da yake cewa faradaha Allahu ala nabiyhi 50 salatan kulla yawmin wa lailatin. Malam da ya kawo diddigi sai da ya bi sallah biddiƙa, ya bi ta guntu-guntu ga bayanai wadda ya kamata a ce mutum ya tsaya ya yi sallah don ta samu ingantuwa da karɓuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sai da ya bayani, ya kawo farillanta, ya kawo muhimmancinta, ya kawo da aka kawo ta, sannan sai da ya kawo abubuwan da kuma ka ɓata sallah mutum in ya aikata su. To abin da mutum ka ƙara ganowa, sallah ba ta ƙunshi tsayuwa ba ne kawai da ake da jiki. Sallah ta ƙunshi bayan tsayuwa. Shi yasa ce sallah na farko ƙira'ar ibadatun zatu aqwalin wa af'alun, wadda ake farawa da kabbara ake rufewa da sallama. To tunda ya ce zatu aqwalin, tana da wasu zantuttuka cikinta, sannan wa af'alin, tana da wasu ayyuka cikinta. Daga cikin ƙarin da malamai suka yi kan ma'anarta suka ce kuma tana da itmi'inan, natsuwa cikin sallah, shine babban abu mafi muhimmanci. Shi yasa Mu'adh ibn Jabalin ya ce duk wanda ya sallah kuma ya san wanda a gefe ne hagu da dama yana sane, ya ce babu sallah shi. Cikin Rawdatu Salihin, Mu'adh ibn Jabalin ya ce duk wanda ya sallah in dai ka san wanda a damanka kana sani, kaga wanda ya shigo damanka da hagunka, ya ce baka da sallah. Sa'id ibn Musayyibin ya ce shekarar shi 40 bai san wanda ka sallah hagu da dama nashi ba. In ya tsayo gaba, ya tsayawa gaban wa ya tsaya? Gaban mai sama ya tsaya. Yayi kabbara Allahu akbar, kabbarar da kai gabakinka ka ansa cewa eh lallai gaban Allah nake tsaye. In fa yau aka kira ma sarki, jikinka na rawa, zaka na tsore guda. Magana ma kafin ka faɗa zaka faɗi maganar da ka san ba za ka ɓata mai rai ba. Sannan zaka fara yaban shi ne, zaka girmama shi, ka san gaban wanda ka zo zaka yi magana. To shi wanda ya sama ya yi ƙasa ya yi ka yi kowa, ka zo gaban shi ka yi tsaye, amma tunanin duniya ya fara ɗauke ka kafin ma ka fara sallah da gudu ka shigo ta. Bayan ka shigo ta da gudu, shi yasa Umar ibn al-Khattab ya ce babban abin da za a fara ɗauke ma wannan al'umman shine al-khushu'u fi salah. Za a fara fitan musu da khushu'i duka, za a cire shi ga wannan al'umman. Wanda ya sallah, wanda bai sallah ba, wanda ka sallah yana wasa da ita. To wanda ya sallah yanzu shi abin da ake so gare shi yasa ɗaya daga cikin salihan masalafun salih ya ce wallahi da za a tada sahabbai su dawo su kalli sallolin zamanin ga namu, ya ce da waɗanda ka sallah za su fara yaƙi sannan su dawo yaƙan waɗanda ba sa sallah. Saboda waɗanda ka sallah babu natsuwa ga sallah gaba ɗaya, babu natsuwa. Kabbara har isallama ma wani ba abin da ko istighfarin bai iya ba. Wanda bai iya istighfari ba, akwai wanda ya iya amma babu khushu'i na sallah. Shi fa wannan cewa ya rantse da Allah tun da ranar da ya san ya balaga fiye da shekara 40 bai taɓa sanin rana ƙwara guda wadda ya ga duddugen wani ba. Kullum sahun gaba yake sallah, kullum ce bai taɓa wuce shi ba. Kuma sai da ya zo rasuwa sannan ke ba da wannan labari. Saboda muhimmantar da ibada, ba a wasa da ibada har da irin sallah. Amma yanzu sallah fa daga wani mata wuce shi, uzurin da zai fara kawo ai an san bai da lahiya. Umar al-Khattab wata rana ya ce to ya duba sallah asuba sai ya ga bai ga wani ba. Ya ce to na san dai wanga ba kwana ba ne, in kwana ne da an mai uzuri a je a kira mai shi. Da ya fito sai ya ce to wallahi abin da ya hana mai fitowa bai da lafiya. Ya ce munafikin Allah, ni Umar na kira ka ka fito, Allah ya kira ka ki fitowa. Ya ce baka san me kake ba. Ya ce wallahi duk aka ƙara sallah ba da shi ba sai ya cire mai kai.
Washe gari sai da ya fito. Kaga babu wasa kenan. To sallah tana buƙatar ihtiram, girmamawa sosai. Shi yasa in kaga sallar salihan bayi, Abdullahi ibn Mas'udin cikin littafin Kitabu Zuhri da aka kawo ce shi in ya fara sallah zaka zata wani, in ka zo daga nisa ka hango shi, sai ka yi tunanin tufafi ne aka shanya aka laƙe su haka, iska na kaɗawa da su, saboda irin natsuwar da Abdullahi ibn Mas'udin yake wurin sallah. Babu batun motsawa ko jinkirtawa ko wani abu makamancin haka. Na wanga Muhammadu ibn Ka'ab in ya fara wannan sura ya ɗauko, yana cikin karatu bayan sallar isha'i yayi kabbara, nafila ce zai. To da ya zo zai yi nafila yayi kabbara, sai karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, suratul zulzila. Yana cikin karanta ta duk ya kai alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a, sai sake dawowa ba idza zulzilatil ardu zilzala, haka ita maimaitawa har aka kira sallah asuba. Yana tsaye tun da sallar isha'i bai matsa ba, shi bai kusa an yi ba sai da aka kira sallar isha'i. Malam, in ka duba cikin Lailus Salihin da aka ga irin ibadar da salihan bayi suka yi, saboda suna son samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala, sun muhimmantar da ibada. Kuma wannan sallolin da kaga suna yi fa ba gefen farilla ba ne, wasu mafi yawanci gefen nafila ne. Shi akwai nafilar da ya ware da shi da Allah ɗaya na sama taka gudana. To in irin wannan Muhammadu ibn Ka'ab ya zo sallar bayan sallar isha'i yayi kabbara, yana ta maimaita idza zulzilati da wal adiyati da alqari'a har aka kira sallah asuba. Da ya zo rasuwa yana kukan wanda zai haɗuwa da Allah, ina kai da sallar dare ma raka'a biyu da gudu kake yin su ko baka ma yi? Kai ya haɗo ka da Allah? Kai akwai aiki fa, wallahi akwai kura. Shi nafila fa wannan, to wannan bai nafila ko makamanta hakan. Allah ya sa mu dace. Malam, duk mutum ya sallah kawai ka roki Allah ya saka daga cikin ya karɓa ayyukanka kuma ya gafarta ma zunubanka, sannan ya saka daga cikin salihan bayi, ko da ba tare da aikinka ba kuwa ya saka cikin waɗanda za a marhama. Amma in an ce a duba ayyukanmu na yau kan aljanna sai ta muna wahala shiga. Saboda malam, ko sahiya ka waye kafin dare yayi dole sai ka kalli wani abu wanda aka haramta, sai ka saurari abun da aka haramta. Gulma ta yi mana yawa, ƙarya ta yi mana yawa, munafunci ya yi yawa, ga haramun ya yi yawa. Ga safiya kana saba ma Allah zunubi ya fi ƙwara 50, wayanda kana sani da wayanda kuma baka sani, wayanda baka sani kuma tajawaza an ummati al khata wan nisyan masukrihu. Akwai abin da baka san kai ba, amma akwai zunuban da kai ka san an haramta amma ba za ka iya bari ba. Akwai waɗanda kuma jarabawar rayuwa ce, Allah ya riga ya ta'allankanta ta tare da su, bawa da za ka yi. Saboda in an ce haramun ne ka kalli ghaddul basar, ka kare ganinka daga wani abu wanda bai cancanci ka kalla ba gaba ɗaya, irin jikin mace, irin wani ɓangare na jiki wanda aka haramta. To za ka ga yanzu yawon da mata ke yi dole za ka kalli wata inda bai kamata ba. Duk irin wannan abubuwa ne waɗanda sai dai neman gafara. Waƙa ma haka, an ce waƙa haramun ci, kakka sha, ba za ka sha ba. Wani zai zo kusa da kai ma ya kunna ta, kana ji kuma ba wanda za ka yi da shi, in kai magana kuma ko ƙara ka zai iya yi. Duk irin zamanin da muke ciki kenan. Kaga zamani ne wanda neman gafara ya kamata a ce ya fi yawa fiye da sauran ibada da sauran abubuwan da za su biyo baya. Amma dai babbar shawarar da ya kamata ka ɗauka ma rayuwarka, kakka yadda a ce baka da wata nafila wadda kake tsakaninka da Allah, ko raka a biyu ce kawai, ba mai gani ba mai ji ba wanda ya san da kai da Allah, daga kai sai shi kuka san wannan sirrin, saboda alƙawali ne da kai da Allah. Shi yasa inna Allah ibadan, Allah na da wasu bayi waɗanda su wararru ne, keɓantattu ne, sanda kowa ya yi kwana su sannan suka tashi, daga su sai Allah suke tattaunawa da Allah. Ya ce to duk wanda ya tashi ya keɓe daga shi sai Allah ya tattauna. Ya ce wallahi Allah bai saba alƙawali, sai ya cika mai wannan tattaunawa da suka yi tsakanin shi da shi. Ya Allah zai baka kowa ya yi kwana, kai kaɗai ka ƙi bacci, ka aje buƙatar ka ta kwana, ka aje buƙatar ka ta gajiya, ka aje buƙatar ka ta wahala, kai dai abin da ka ce dole sai ka yi ma Allah ibada. To ya Allah kai zai baka? Akwai wanda ya kai Allah cika alƙawali? Wallahi ta kai ne ce ku cika wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ku cika alƙawali to za a tambaye ku. To ina gashi wallahi ba wanda zai Allah ya saba ma alƙawalin shi. To bali malam, in ka tashi ko baka da buƙatar komi, ka ware na filfilin da kake da ka ƙara ma mizanin ka nauyi. Tunda mizani kowa na da scaling shi.
Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, ce fala tuzlamu nafsun shay'a. Mizanin mizani guda biyu. Wannan mizanin kuma duk nafilar da kai raka'a biyu, ka auna cewa wannan nafila an ƙara man mizanin skelin ka nauyi zuwa aljanna. Duk ka saba kuma, ka tunu cewa wannan sabon da kai an ƙara ma mizanin ka nauyi na zuwa wutar jahannama. Duk zunubi ƙwara guda da za ka yi, duk ƙarancin shi duk girman shi, to zai zamto sanadiyyar da zai iya ƙara ma mizanin ka nauyin da zai saka zuwa ga wutar jahannama. Allah ya kare mu. To shi yasa ba a daina zunubi duk wanda yake. Allah ya samu dace. Wannan nafila ake magana, bale farilla. Wanda ya nafila bai farilla ba, banza yayi, ba abin da kai. Nafila aula, sannan ka dawo zuwa farilla aula, sannan ka dawo zuwa ga nafila. Amma dai yanzu farillar ka, ka zamto ka riƙe ta ƙwara guda, ba a wasa tare da ita. Duk irin halin da ya kama dai a ƙoƙarta ka a yi wasa da ita, a sallace ta. Sai ce wa faradaha Allahu ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya wajabtar da sallah ga manzon shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. 50 salatan. Da farko salloli guda 50. Farko salloli 50 aka wajabta. Da aka wajabta salloli guda 50, sai Annabi Musa ce to lallai ka koma zuwa ga al'umman nan ta, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka kai mai korafin a rage su. Saboda ni na alashtu banu Isra'il, na wahala, na zauna da banu Isra'ila, sun wahal da ni wurin ibada. To banu Isra'il sun fi al'umma ka ƙarfi da iko na jiki da sauran lafiya, sun kasa ibada. Al'umma ka ba ta yi masalloli guda 50, ka koma ka ce a rage su. Inda a ce a sallolin nan guda 50 ba mu samu rahama da fikira ta Annabi Musa ba, aka ba mu da sallolin nan guda 50, akwai wanda zai sha ku? Duk bayan minti nawa ne aka ce? Minti 10 ko 12 sai mu yi sallah fa. Masallaci kafin ana gama sallah ka zauna istighfari, to za a kira, kana wurin maliman zai kira wata. Kaga akwai matsala kenan. So, da komai na duniya ya lalace, ba batun hutu, ba komai, an dakatar da shi wuri guda. Amma Annabi Musa ya ce a je a rage su, ka je ka faɗa mai, ka nemi gafara akan a rage su. To fa tun suna ƙwara 50, shi sai ya ce hiya khamsun wa hiya 50, guda biyar ne amma matsayin 50 suke. Da 50 aka sa, sai aka rage biyar, suka da 45, aka rage har suka da guda biyar. To duk sallah ƙwara guda makwahin guda 10 take. In ba kai ƙwara guda, makwahin guda 10 ka taka. Shi yasa aka sau Allah subhanahu wa ta'ala ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, ya ce fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana, ya ce wa amila salihan. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, ya ce akwai wa'ansu daga cikin su al'umma kada za su zo daga baya, wa'anda za su kasance suna adaa'u salata, za su zanka walakantar da sallah. To sai na malamai suka raba masu wulakantar da sallah gida-gida. Akwai wanda baya yi gaba ɗaya, akwai wanda ya yi nan baya nan, akwai mai ɗaukar wata ya kai ta wani lokaci. Duk suna daga cikin adaa'us salata guda uku kenan. Yace fa sawfa yalqauna ghayya. Alghayyu kamar wada Ibn Mas'udin ya kawo cewa alghay wani ɓangare ne na wuta da aka ware daban, wurin kuma da aka ware daban, babu waɗanda za a mafi azabtarsuwa irin masu wasa da sallah ba sa yin ta. To sai manzo sallam saukar da wannan aya yana kuka ce a tudayya ummati sala, shi al'umma ta za ta walakantar da sallah? Malaka Jibril ya ce mai lallai za a samu wasu aqwaman, wata al'umma baya wadda in ta zo nan gaba za ta dinga walakantar da sallah, suna wasa da sallah. Yanzu ba a wasa da sallah? Ana wasa da sallah. Yanzu mutane ba su damu da sallah, har da mata. Su mata aka zo wurin sallah kan wasu wallahi sai dai kiyama ta hisabi. Baka san iya macen da ake bi bashin sallah ba. Na farko, baka san iya baligi katun da aka bi sallah ba. Gashi ya balaga ya kai kato, gani ya kai bai balaga ba. Mai yawanci haka suke ai, ɗauka kai ne ya kai yaro. Mai wala mafi aksar waɗanda suka balaga ba suka sallah ba sai ya ƙara shekara 2 ko 3. Kuma ya tabbata ya balaga dan ya fara warin balaga, murya ta ta buɗe. Sannan ya fara gashin hamata, amma duk da ganin ya kai yaro yake, ko ya saba ba a kunyi. Sai ta duniyar ta fara lalacewa sai a dawo. Su gayu ba a ko magana, sai kaga gaye dan ɗaya ya ci ya ƙoshe yana ganin ya kai wani abu. Sallan ma bai da lokacin da zai wa Allah ita, yana ya haɗa azahar, la'asar, magriba shi a cikin ɗaki, sai su ruhe daga shi sai abokai ne. Kuma duk da haka Waya na nan gehe tana waƙa, ana yana bankare ma Allah har a gama ta, wallahi karkaci zai yin ta. Wallahi da yawa gayu haka suke ma Allah sallah, akwai renin wayo nan. Wallahi wannan daga yana sallah, wallahi wannan sallan ko shi ka an satta aka gwada mai bi an satta. Bidiyo aka ce ga ta kalla ce, wallahi ga ba sallah ta ba. Sallah da ake gaba ɗaya wallahi da miƙewa haka yi. Ruku'in ma da aka zo haka yana kallon wani. An ga ta da ruku'i, duk sallah ce ke ma Allah fa. Ko sujuda da aka je bai daura kanshi ga ƙasa ba, kawai haka yi. Ya dago ya koma sai ya dago shikenan. Ayi sujuda guda biyu kawai ta je ko ta je ko bata je ba da shi yayi. Allah ya sa mu dace. To kaga hiya khamsun wa hiya khamsin. Fa qabila wa nazila, sai ya karɓo sallolin, wa nazala mustasliman li hadha al-amri radiyan bi faradillahi lahu. Sai ya karɓo sallolin guda 50 kuma yana mai miƙa wuya, kuma yana mai yadda da abin da Allah ya wajabta na salloli ƙwara 50. Kaga da yake daraja ga ƙimar daga sallah, duk sauran ibadoji saƙo aka aiko, amma manzo Allah da ya wayi gari amul huzn, shekarar bakin ciki, gashi ammin shi ya rasu, Khadija ta rasu, sannan Ta'ifa sun koro shi, yana cikin wani hali na bakin ciki, gashi kuma shi kaɗai an rage musulunta. To da Allah ya tashi gwada mai cewa tabbaci fa akwai mahalicci ƙwara guda, akwai wanda ke kallon komai, yake juya komai, ya ga komai kuma ya san komai. To shi kuma daga haka ya kwanta bacci cikin wurin wannan Maka, aka ɗaukai har zuwa Baitul Maqdis, har dai zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake. To da aka je wurin Malaka Jibril ya ce wallahi da a ce zan gushe daga nan lahtaraktu. Ya wuce sama ta ɗai, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ya kai sama ta shida, har ya kai sama ta bakwai. Da ya kai sama ta bakwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake, sunan shi wannan kursi, al'arsh. Al'arshi, kursi shi a sama al'arsh. A haɗa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. A haɗa ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai wuri guda. Dukansu ana jefa su cikin al'arshi. Wanda ka san ka ɗauko abun nan ɗin tsaba ne ƙwara guda, gero, sai ka jefo cikin masallacin nan, kaga sai ka nemai. To haka girma al'arshi yake tsakanin sama bakwai da ƙasa ta bakwai da girman da gare su. Kursi kuma a haɗa har al'arshi, har sama ta bakwai da ƙasa ta bakwai a jefa ciki. Manzo sallam gashi wurin kuma tsaye. Da ya je wurin, hal yabda bisalam, shi zai fara da sallama ne? Fa inna Allah wa salam, Allah shine aminci gaba ɗaya. Sai ya fara tahiyatu lillah, tayyibatu as-salawatu lillah, az-zakiyatu, assalamu alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tsarki ya tabbata gare ka, ya duka ya sujuda gashi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da 'yan aljanna za su ji daɗi a kan shi su samu kaf, bai kai ganin Allah daɗi ba. Duk ni'imar da za a ba su, mafi ƙarancin wanda ya ji daɗin aljanna, wanda sai da aka babbakai aka wankai, aka babbakai aka wankai har gida uku, aka fito da shi daga baya jahannamiyun, bayan an wanke shi an mai duk abin da za a mai, shine mafi ƙarancin gida na aljanna. Allah zai ce ka faɗi duk abin da kake so, duk wata buƙata gare ka faɗi, zan baka ita. In ya gama jerowa Allah ya ce na baka. Amma girman aljanna ka kwatankwacin duniya sau 10 za a baka. Shine mafi ƙarancin gidan aljanna, mafi karanci, kuma hadisi ne thabiti. To in an ce mafi ƙarancin gidan aljanna duniya 10, 'yan mata hurul ain, shi sai ce to, ya ce su da suke Allah da tashi siffanta su ya kira su da shi wa hurun ain ka amsalin lu'lu'il maknun. Mala'in suka ce ka amsalin lu'lu'il maknun, lu'lu al maknunu abu ne wanda kwatankwacin glass. Ga wani malamai suka siffanta ta, in ta kalle in ta ka aza hannunta ka kalle fuskarta, saboda farin da gare ta kana ganin fuskarta ga hannunta don irin hasken da gare ta. Kai malam, Allah da ya gwada muna. Shikenan. Sai ce amma duk da haka mafi ƙarancin gida shine adda wanda wannan Allah subhanahu wa ta'ala dai da manzo sallallahu ya isa wurin shi ya gama, sai aka ba salloli guda 50. Amma dai sabanin inda malamai yake nan na farko, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Aisha ta kawo hadisi ta ce ya ce nurun anna arahu, ya ce ai Allah haske ne dukan shi, ya za in ga Allah? Je ban ga Allah ba.
Kasantuwa kuma dalilin da suka kawo na cewa fa idanu duniya ba sa ganin Allah, sai dai mutum in ya mutu ya haɗu da Allah, ya shiga aljanna, ya kai kiyama amma hisabi ya shiga aljanna, zai ga Allah ra'ayul aini, wanda Allah ya ba daman ya gani. Ko muna roƙo Allah ka gwada mana damar da zamu ganka. Malam, akwai abin da ya kai ni'ima a ce yau kaga Allah da idanunka? Wallahi babu shi. Allah ya datar da mu kuma ya gwada mana haka. Amma dai wasu malamai kamar irin Ishaq ya ce to ai tunda Allah da kanshi haske ne gaba ɗaya, tunda manzo Allah ya ga haske, ai ko ya ga Allah. Amma dai mafi ingancin magana, manzo Allah da kanshi ya ce nurun anna arahu, haske ne ya za in ganshi, ai shikenan bai ga Allah ba. Mutum da kanshi ya faɗa, to wa zai saba? Babu shi. Don malamin za su ijtihadat, ijtihadi yayi, ba za a ce sun saba ba, saboda su ma nasu, amma dai ba za su kai maganar da shi da kanshi ya ce haske ne ya za a iya ga Allah ba. Amma ka dibi tsawon tsakanin duniyar ga tamu ta ƙasa, abin da ya kai zuwa sama ta bakwai har ga al'arshi, ga irin nisa wanda a tsakaninmu kilometers inda ka kai mu har zuwa sama ta ɗai, har ka shiga ta biyu ka wuce har ta bakwai. Yanzu tsakanin nan ƙasa ta ɗai da abin da ya kai ka zuwa sama ta ɗai, da sama ta ɗai abin da zai shigar da kai sama ta biyu, gara da sama ta ɗai ka dawo, nisan ya fi kusa. Amma duk da haka fa, in ka wuce wannan ka shiga wuraren da suke kira ozone layer, ka wuce rana, ka wuce ruwa, ka wuce taurari, ka wuce wata, sai ka cin wasu duniya guda sauri gare ta, guda kuma ba ta da sauri ko kaɗan. In nan muka shekara 10, su matsayin minti 10 gare su kenan, ita ba ta da sauri ko kaɗan. Za ka cin wata duniya mai mugun sauri, ita in ka shiga saboda saurin da gare ta, da shigar ka nan da nan zaka ga haka tsufa. Zaka cin wata duniya wadda shi kuma wurin gaba ɗaya babu duhu, babu haske, babu sanyi, babu zafi, wuri ne kawai smooth, ƙasa yake, babu komai, tsaye yake wuri guda. In ka je wurin tsaye ma za ka yi, sai ka wuce wurin fa, sannan ka je ka cimma wasu halittu waɗanda comet, duwatsu, su kuma yawo suke. Duk ka wuce waɗannan fa, sannan ka cimma sama ta ɗai, sannan ka ƙwanƙwasa, in suka buɗe ka kai ta biyu. Su ma kafin da sama ta ɗaya abin da kai ta biyu, nisan da ka bari da nan zuwa can ya fi sauƙi gare ka ka dawo nan zuwa ƙasa. Yanzu daga nan zuwa wata, in ka tashi da nan da ƙafa za ka zuwa wata, wajen shekara fa 5,000 suka ce za ka ɗauka kana tafiya kafin ka zuwa abin da kai ka wata fa, da ƙafa kana tafiya. Amma shekarun sun abin nasu dai scientist ne su suka sama da tsarin nasu yake, amma tafiyan da tsawo sosai. Amma na duk da haka fa ka wuce ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, kowace fa tazarar suna da yawa. To in ka wuce su gaba ɗaya fa, Allah nan da asama shi na wanda in kai magana yana jin ka. Kai akwai wanda ya kai ga wanga? Duk abin da ka faɗi ya ji ka, ya san kayi. Duk kuma abin da kai akwai mala'ikun da sun rubuta mashi, ba wai dan bai sani ba, a'a, saboda ya guji shi ma ya kai, shi yasa ake turu mala'iku aiki. Wa ya kai Allah escort kuma? Sama ta ɗai kafin ka shiga sai ka kwankwasa, duk mala'ika guda na kifar da duniya gaba ɗanta. Ƙwara guda da aka tashi halakar da mutanen Annabi Lut yayi da su, sai da suka ɗaga duniya su har kusan mala'ikun sama ta ɗaya na jin ƙara abin gasu, suka kifar da su. Da suka yi da mutanen Adawa, in wannan ya ɗauka wannan sai a haɗa duwatsu sai a buge shi ya mutu. Duk wannan mala'ikun fa da ka gansu, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wallahi da an ce ku tafi ku ciro ran wani, in duk duniya an kaɗu sai ya cire shi, babu ruwansu da kai su. Ba irin mu ba ne masu neman galivation, ba a ce ai ko dan wani na ku raga mai walla, ba cin hanci, ba ruwansu da wannan. Duk ibada kai zuwa kai akwai inda za ka gano mala'iku da kaka gani mutane halittu na wa'anda wadda Allah ya siffanta su halin su kenan. Ji jariri, duk wadda jariri yake aka aiko malakul mautu cire rai ne, wallahi babu ruwa ne da jariri na sai ya cire rai ne. Tausai ne zai girmamawa ko magana Allah? Magana Allah. To bawa fa kai, amma kai fa kai da sai dai a tama addu'a. Kai da sallolin nan guda biyar suka wahala da kai, balantana ma. Shi sa ma da Allah ya tashi sawwaƙa mai Adam ya ce kiyama in an zo baki bai magana, abu mai sauƙi na ga baki ai magana, ya ce a wallahi yana da ja. To ka ce to kiyama ba su yi magana ba, ba za su yi magana ba. Allah ya sha mu dace. Amma da aka asaloli guda 50 dai daga bai haka masu guda biyar, sai ce wa huwa qa'idun hadhihi al-umma, kuma shine shugaba na wannan al'umma. Wal tizamihi bidhalika iltizamu li ummati kullaha hatta marra bi Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam wa huwa fi as-sama'i as-sadisatu fa qala lahu Musa. To ko da manzo sallallahu alaihi ya sako da sama ta bakwai, Ya gangaro sama ta shida. To Annabi Musa na nan sama ta shida yana ibada shi ba. Annabawa su ana ɗauka su zuwa sammaina. Akwai annabawan da a sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, duk su ne aka rarraba. Tarihin kisan na da hadithin na da tsawo sosai, amma dai Annabi Musa sama ta shida, ko da manzo sallallahu ya sauko sai ya haɗu da Annabi Musa nan sama ta shida yana ibada, sai ya tambaya kuka yi da Ubangijinka? Ya ce ai ko ya bani salloli guda biyar. Ce aka koma, al'ummar ka ba ta yi masalla guda 50, a mai san masu guda aka a rage ma. Da ya koma wurin Allah ya ce a rage mu, Allah ya ƙara ragewa suka za 45. Ya ƙara sakkowa sama ta shida, Annabi Musa ya ce ka ƙara komawa a ƙara rage ma, al'umma ka ba ta yi masalla 45. Aka mai da su 40. Ya koma aka ya dawo, Annabi Musa ya ce duk da haka al'umma ka ba ta yi masalloli 40, ka koma a rage su. Ya koma aka mai su 35. Haka ya ta tafiya har suka dawo sauran biyar. Daga biyar sai ce to ka ƙara. Yanzu daga cikin ni'imar da Allah ya taimake mu Annabi Musa ya hango da al'umma ga kuwa sai ya ji a jikin shi, sai ce a rage, ba su iyawa. Biyar ɗin ma ya ce ka koma a ƙara ragewa. Manzo sallam ya ce kunya Allah yake ji, tun daga 50 fa sai na koma aka ta ragewa, aka ta ragewa har biyar kuma in ce a ƙara ragewa, ce ba zan iya ba. Kaga waye kai manzo Allah kunya, ce wallahi ba zan iya ba, a ƙara rage, a basu haka nan. Inda an koma an rage da sun zama guda uku, amma tun daga 50 har biyar fa, daga biyar ɗin yau su ɗin ne dai muke ɗauka wahala. Shi yasa duk ka tashi ka ji kasala ba ka iya tsayuwa kai sallah, wallahi ka tambi kanka. Duk ka ji in ka tsayo ga sallah ba ka jin natsuwa ga zuciyarka, ka bincike rayuwarka, da wahala in ba kana da matsala ba tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka'idar sallah shirya suwa take ba wahal suwa take ba. Manzo sallallahu alaihi ya ce ma Bilal, arihna bis salati ya Bilal, ka hutar da zukatanmu su samu sauƙi da sallar da za mu tada. Yace ju'ilat qurratu aini fi sala, an sanya sanyin idanuwa na jin daɗin rayuwa ta ga sallah yake, haka manzo Allah ya faɗa. To duk ka tashi sallah ka ji baka jin natsuwa in ka fara sallah, to bincike rayuwarka tsakaninka da Allah, da wahala in ba akwai gyara ba. In ma har ba Allah ya agaje ka ba, da wahala in ba cikin yan wuta kake ba. Saboda ka'idar sallah shirya suwa take zuwa ga aljanna, ba tana wahala dan adam ba ne. Allah ya samu dace. Ya ce wa huwa fi sama'i sadisatu faƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce bima umirta, da wani abu Allah ya umurce ka? Ƙala sai ya ce umirtu bi 50 salatan kulla yaumi, an umurce da salloli guda 50 kowane yini. Ƙala inna ummataka la tastati'u 50 salatan kulla yaumi, ce hakika al'ummaka ba ta yi masalloli guda 50 kowane yini. In aka sa 24 hours a raba su gida 50, duk bayan minti nawa za a yi sallah? In aka raba 24 a raba su gida divide by 50, duk bayan minti 3 sai an tada sallah ko? Kafin ma ka gama wata hawa ta shigo in ka tsawaita da yawa. Wa inni wallahi qad jarrabtu an-nasa qablak, Annabi Musa ya ce wallahi na jarabta, na zauna da al'umma, na jarabtu da mutane al'ummomi da yawa da na rayu tare da su. Wa alajtu bani isra'ila ashadda al-mu'alaja, kuma na wahala sosai da banu Isra'ila mafi tsananin nauyi da wahala da na ɗauka tasu. Ka san banu Isra'ila fa babu abin da ba su yi ba su ma. Allah ya tausaya musu, ya sawwaka musu, ya musu duk wanda suke so. Kai sai da suka kai suka ce to mu fa yanzu gaba ɗai mun gano noma wahala yake ba mu, so muke muna gama shikka yanzu ta hito yanzu har ta ɗiya yanzu. Allah ya ce na yadda. Aka basu suka zo da kayan shikka, kana ɗaga za ka ga har ta fito ta gama 'ya'ya da komai ka ibaka ce. Suka ce mun gano wannan fa yana kashe mana jiki, saboda haka daga yanzu in mun zo mun shikka muka noma, to in mun noma misali ni na shikka gero, kafin ya fito na yi shawarar shinkafa kawai a canza zama shinkafa. Allah ce na yadda. Suka aka fasu aka wasu ya yasa duk iskar da za ka yi akwai da suka ninka gaba, wallahi ya iska baya duk aka basu. Suka ce mun gano wannan aikin yana sa mu gaji kawai, abinda muke so yanzu da Allah, wannan Isra'iliyat ne, Isra'iliyat in ba sa a sunna ba kuma ana ɗauka su. Suka ce abinda muke so yanzu kawai a saukan ma'idatan minas sama. Wannan kuma aya ce Allah ya anzala alaina a saukan mana da table kwara guda da sama ya sauko, in ya sauko da abinci iri-iri ci ɗaya za ka ya ƙara komawa. Duk da haka Allah ya ce na yadda.
Wa ya kai ga wannan? Duk aka basu ba. Wallahi shi yasa ce inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Sai Allah ya basu da suka gama wulakancin da za su suka kiya, sai Allah da ya tashi jarabta su, shi kuma duk wani abu wanda ka sani na albarkatun ƙasa da ka hitowa da amfana, Allah ya hana shi. Aka kashe dabbobinsu, aka kashe itacensu, aka kashe, aka ɗauke ruwansu, sai aka basu da magarya ƙwara guda. Magarya ƙwara guda ita ɗai kaɗai a cikin garin. Kuma magaryar nan Allah ya raba ta biyu, rabi ta mutu, rabi ka aiki. Kuma rabin da ka aiki da ta fito ta yi iya wani lokaci, in baka yi ba ba kai asara. Wallahi sai da suka dawo, sai an yi yaƙi, an yi buga in buga, ko bugi wani ya hau ya ɗebo ɗa guda ya samu ciki ne. To shi da shi sai Allah subhanahu wataala ce in ka bi ni, ni kuma la arahtuka, zan hutar da kai, amma in baka, la usallitanna alayka dunya, zan daura duniya a kanka in baka bi ni ba. Sannan kuma thumma la yakunu laka ma fiha, babu abin da zai zama cikin duniyan nan wanda kake so face bala'in duniya za ka kwasan maka kanka. To sai ce farja, ka koma ila rabbika fas'alhu takhfifa li ummatika, ka koma zuwa ga Ubangiji ka tambayi a sawwaka ma al'ummaka, al'ummaka ba ta yi masalloli kwara 50 ga yini. Faraja'tu fa wada anni ashran, yace sai ni koma aka ƙara cirewa, ko aka cire guda 10. Faraja'tu ila Musa fa qala lahu mithla, ni koma zuwa ga Annabi Musa ya ƙara cewa ka koma ha al'ummaka ba ta yi masalloli kwara 40. Ya ce ƙara komawa aka ƙara cire guda 10. Ya ƙara dawar annabi.